السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخت الحسين زينب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ashura ta zagayo, kwanakin Allah sun zagayo, kwanakin tunawa da wanzajin Allah ya zagayo. Kwanaki ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara wa gidan annabin mutunci wa'annan musibu wa'anda suka faru a wa'annan kwanaki. Kwanaki ne da ake samun yaƙini, kwanaki ne da ake sanin addini, kwanaki ne da ake samun sabati, kwanaki ne da ake sanin aƙida, kwanaki ne da ake sanin zamantakewa, kwanaki ne da ake yalwan ilimi, kwanaki ne da ake yalwar haƙuri. Wayannan kwanaki daga 1 zuwa kwana 10 ko kuma daga 1 zuwa kwana 40, kwanaki ne da ake yalwar sabati, kwanaki ne da ya kamata a ce mu sanar da al'umma ababen da suka faru da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan kwanuka sun ɓoyi ga al'umma matuƙar ɓoyuwa, ko saboda gafalarsu, wasu kuma saboda rashin kulawarsu, wasu kuma saboda rashin karɓar nazarurrukan da ake ƙoƙarin isarwa zuwa gare su. Wayannan kwanuka manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna a cikinsu, ya yi kuka, ya yi jaje, kuma ya umarci iyalansa da su zauna su yi kuka su yi jaje. Ya zo a tarihi cewa babu wani annabi ko wani wasiyi daga cikin wasiyan annabi face ya tuna da waɗannan ranaku na ayyamullah, ma'ana ranakun da aka yi kisan gilla ga iyalan gidan manzon mutunci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan ranaku kau da kanmu a kansu tamkar cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta yaya ne wannan ɗakwara ɗaya wanda annabin mutunci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bari bayan tafiyan ɗan uwansa Imam Hassan al-Mujtaba, aka wayi gari al'umma ta iya kashe shi, ta iya kashe iyalan gidansa, ta iya kashe sahabbansa, kuma har tana alfahari da aikin da ta aikata a kansa? Wani irin lalacewa ne al'umma ta yi har ta iya kashe ɗan annabinta, kuma ta yi alfahari da kashe ɗan annabinta? Wani irin lalacewa ne wannan al'ummar ta yi har ya zama idan ana ba ta labari, ana hakaito mata abin da ya faru, tana kallon waɗanda suka haikato, tana kallon waɗanda suka naƙalto wannan a matsayin ɓatattu? Wani irin nisa ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan al'ummar ta yi har take kallon a zauna a tuna da abin da ya shafi kisan gillan da aka yi wa iyalan gidan annabin mutunci a matsayin masu yin wannan tunawar a matsayin ɓatattu? A duk lokacin da masu tunawa da abin da ya faru da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka hau kan titi suna kama hanyarsu domin zuwa guraren zaman makokinsu, abin da ke fitowa daga al'ummar wannan annabin mutunci shine kallon mutane ɓatattu. Ma'ana ana masu kallon ga mutane ɓatattu za su je domin yin wani abu na ɓata, a lokacin da su wa'annan al'umma kuma suna zaune suna yin wani abu wanda shine zaka kira da suna ɓata ɗin. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa ala uqt al-Husayn Zainaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.